تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من ذلك. وبعد، فيا إخوة الإيمان، إخواني في الله وإخواني في الإسلام، أحييكم بتحية الإسلامية الكريمة الفضيلة، تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya tare da jinjinawa sun tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda rayuwarmu take gudana a ƙarƙashinsa bisa ga izininsa, tare da ganin damarsa da kuma cikar ni'imarsa a gare mu, ya ƙaddari rayuwarmu ta sake maimaituwa kawowa daidai wannan lokaci na subahi ko kuma safiyar ranar Lahadi, wanda yi daidai da 11 ga watan Jimadal Ula, shekara ta 1447 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da garin Makka zuwa Madina, daidai da 2 ga wata na 11, shekara ta 2025 miladiyya. Idan ba mu manta ba, a cikin ci gaban darussanmu da suke gudana a cikin wannan masallaci namu mai tarin albarka na Al-Ikhlas da ke wannan unguwa ta FCDA Owner Occupier a nan cikin Kubwa a birnin tarayya na Abuja, muna cikin darasinmu na littafin Suwarun min Hayati Sahaba, tarihin magabatanmu sahabban manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ridwanullahi alaihim ajma'in. Idan ba manta ba, muna cikin faifan tarihin wani gwarzon sahabi kuma wanda ya kasance ya samu shuhura da ɗaukaka, sunansa ya karɗaye ko'ina a cikin duniyar musulunci, shine Almiqdadu ibn Amru ko kuma Almiqdadu bin al-Aswad, rahimahullah wa radiyallahu an. Allah muke roƙo ya ba mu dace da gamdakatar a cikin ci gaban karatu, mu karanta daidai, kuma ya ba mu iko mu fassara daidai, ya tsare mu daga kuskure ko tuɓa-tuɓai. Muna fatan Allah Ta'ala ya gafarta mana kuskure idan mun yi. Idan ba mu manta ba, Miqdad yana daga cikin wa'inda suka rage 'yan ƙarshe-ƙarshen yin hijira zuwa garin wa Madina. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi hijira da sahabbansa an tafi Madina, domin ya ba da sanarwar cewa duk wanda yake da iko da daman ya hijira ya hijira. Manzo Allah sallallahu alaihi wa ya hijira, ya bar garin Makka ya koma Madina saboda tsanani da kunci da ake cikinsa a garin Makka. Shi Miqdad yana daga cikin waɗanda da ya karɓi musulunci ya je ya bayyana musulunci karara a inda ba a bayyanawa, a gindin Ka'aba, a majalisoshi andiya inda ainihin dandazon Ƙuraishawa suke, ba a faɗin kalmar shahada a gurin. A gurin ya zo ya tabbatar da kalmar shahada, ya ilanin musulunci, ya bayyana shi, tare da cewa lokacin da zai je ana gaya masa cewa ya ce ya san abin da zai iya faruwa da shi, amma yana son waɗanda ba sa so su ji musulunci su ji shi. Kuma haka yi, sai da aka kwashe shi. To bayan ana ta hijira, yana daga cikin abin da ya sa Ƙuraishawa suna jin takaicinsa da haushinsa, saboda shi yana fito na fito da su, tare da cewa kun sani ba ɗan gari ba ne, bako ne. Haka ne shi ya sama aka sa masa suna Almiqdad bin al-Aswad, amma asalin babansa shine Amru. An gane? Dan ubangidansa da ya ba sa kariya a garin Makka a daidai lokacin da garin Makka yake cikin wata irin jahiliya ta mai ƙarfi ce, mai ƙarfi ne ke cin mara ƙarfi. In baka da kowa ko kabilan ku ko ba wasu ba ne, to za a murkushe ku. Don haka Ya zama daga cikin waɗanda suka yi jinkirin hijira zuwa Makka, ai zuwa Madina. Lokacin da aka ji labarin isowarsa, manzo Allah sallallahu alaihi ya tarbe shi, ya yi farin ciki, ya yi murna, sai da ya bayyana murnarsa karara akan zuwan al-Miqdad, lokacin da Miqdad ya samu yau hijira. Cikin masaukai da aka bada, ka san mutanen Madina Allah ya yabe su: wallazina tabawwa'u ad-dara wal iman yuhibbuna man hajara ilayhi wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Su ne suke zaɓen yan uwansu akan kansu, duk da koda suna cikin matsanancin buƙata. Sun ba da gidaje, sun ba da masaukai, sun ba da komai. Da haka baki da suka zo, saboda yawa na baki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ware mutane 10 sai a ba su gida su zauna. A cikin jama'ar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zaɓa a gidansa da zai zauna, cikin mutane 10 akwai Miqdadu ibn Amr. Yana daga cikin kasan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wanda za su zauna tare da shi a gidansa a ɓangaren da aka ba su. Kaga wannan daraja ce mai girma, domin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a koda yaushe ana cikin rubutu ne akan maganarsa, abin da ya faɗa, aikinsa, inda ya kaza, abin da ya kaza, saboda dukkanin takunsa da tafiyarsa da shigarsa da fitarsa duka addini shine madubi na musulmi. Allah subhanahu wata'ala ya turo shi ne don mu koyi da shi a komai a cikin rayuwarmu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Haƙiƙa abin koyi ya zama tabaro, madubi, mahanga wanda za ka yi kwalliya da shi, kai irin nasa, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wanda ka bi kana kwakwayansa, kai irin nasa, to sai ka yi da ka sani a ranar tashin alkiyama. Istabarra allazina tubi'u min allazina taba'u wa ra'u al'azab wa taqatta'at bihim al-asbab wa qala allazina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alaihim wa ma hum bikharijin minan nar. A lokacin da duk wanda ka bi shi sai ka yi uwa ka ubanka da shi a ranar tashin alkiyama a gaban Allah, in dai ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka bi ba. An gane? Wanda suka bi, waɗanda suka bi za su yi uwa ka ubanka, suna da mun sani ba mu bi ku ba, suna tsinayya a tsakaninsu. Al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Wato masoya juna, ‘yan gani kashe ni ƙauna da soyayya, a ranar tashin alkiyama za su zama makiya juna a gaban Allah, sai waɗanda suka yi ƙaunan juna don Allah da jin tsoron Allah. Haka Alƙur'ani ya nuna. Kuna ganewa? Saboda haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine ake bin sa ido rufe. Miqdad, istaqarra al-Miqdad bin Amru fil Madinati. To Miqdad ya samu gindin zama, ya tabbata a garin Madina, ya samu Allah ta'ala ya kuɓutar da shi daga cutarwa da damƙa ta Qurayshawa. Najauta min alqawmi zalimi, Allah ya kuɓutar da shi daga azzaluman mutane. Fil Madina, yanzu ya iso garin Madina, ya samu natsuwa. Walam yakun qad tazawwaja ba'd. Amma fa ku sani, duk zaman da ya a garin Makka bai yi aure ba fa. Ya zo garin Madina kuma ya daɗe Madina, haka ma babu aure. Kuna fahimta? Fa bainama huwa jalisun ma Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhuma, wata ranar yana zaune tare da Abdurrahman bin Auf, ahadu asharatul mubashiruna bil janna. An gane? Ɗaya daga cikin mutane 10 da aka yi musu alƙawari da bushara kawai su yan aljanna ne. Kuna fahimta? Shiwa Abdurrahman bin Auf kuma hanshakin mai kuɗi, attajirin nan daga cikin sahabbai, yana daga cikin waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ba su dukiya kuma suka yi amfani da ita inda ta dace, suka sayi aljanna da ita. An gane? Abdurrahman bin Auf, shi yasa ayyukan da suka yi sun kai ne. Duk wanda ka ji an lissafo cikin mutanen nan 10, malam, ba ƙaramin mutum ba ne. Kai tsaye ƙarara Cikin mutane dubbanni fa, kawai Allah ya faɗa, manzo Allah sallama ya sanar cewa mutum 10 kacal a faɗe su, a ce ku 'yan aljanna ne, kawai a faɗa kowa ya ji. Banza ne. Ka duba aikin sahabbai. Manzo sallama yana ce sahabbai na kamar taurari ne a sama. Idan ka tsaya da daddare, musamman a kauye inda ba wutar lantarki, in kana hangen taurari, in ka kalli wannan tauraro sai ka ga kamar wannan yafi. Yanzu wutar nan ga ta nan ta masallacin nan, in ka kalli wannan sai ga shi da wannan wanne yafi haske, sai ka kasa bambancewa. To haka sahabbai suke. Amma irin haka Allah subhanahu wata'ala ya tamyizi, ya zaƙulo, ya zaɓo waɗansu guda 10, aka ce kawai an ba su certificate a wasu 'yan aljanna ne. Suna sani, kowa ya ji, kuma suna raye, kowa ya sani, ba wanda ya mutu a cikinsu. Sai da aka fara ambato guda hudun ne, khulafa'ur rashidin, hudun nan shiryayyu. Abubakar aka fara ambato, radiyallahu anhu wa arda. Kawai ana zaune, manzon sallama ya ce Abubakar fil janna. Abun mamaki, sahabbai kowa ya dar ce Abubakar dan aljanna ne. Kuma kun san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayi yuha, baya faɗin san rai. Duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, Allah ne ya ce, ya ce, ya ce. Kun ga? Saboda haka aka ce Abubakar fil janna, wa Umar fil janna, shi Umar dan aljanna ne shi, wa Usmanu fil janna, Usmanu bin Affan Zunnurain, shi ma aka ce dan aljanna ne, wa Aliyu bin Abi Talib fil janna. Har da matasa sun fito, aka ce Aliyu dan Abu Talib shi ma dan aljanna ne. Sai aka ce wa Zubairu bin al-Awwam fil janna, wa Talha fil janna, wa Abdurrahman bin al-Auf fil janna, wa Sa'ad bin Abi Waqqas fil janna, wa Sa'id bin Zaid bin Nawfal fil janna, wa me a'a wa Abu Ubaida Amir bin Jarraha fil janna. Ai mun faɗi Az-Zubair tare da Talha. A ce Abu Ubaida ɗan aljanna ne. Waɗannan guda 10 suna zaune a gaban kowa aka faɗa cewa su ‘yan aljanna ne. Ya kake gani in kai ne? Wannan shine fa ƙolu fa, ƙarshen abin da za a gaya maka a duniya babu kamar sa. Ko akwai saboda shi? In dai mutum ya yi celebration, ya yi murna, an yi gangami, an je wurin shi saboda ya samu zama senator ko gwamna, kuna ganewa? Aljanna, duk ma abin da kaga muna yi ɗin nan don mu samu aljanna ne. Dare da ranar nan kaga mun fito masallaci ana ta sanarwa a gina masallaci, ayi kaza, duk abin da kaga kana yi don ka samu aljanna ne. Babu wani abu da musulmi yake yi ba ce don ya samu aljanna. Sabon ladan, kana ga yanzu an ka sanar aka ce kai dan aljanna ne, ba sai ka koma gida kai ta baccin ka ba, za ka ci gaba da sallah kuwa? Ka san mu yanzu haka ne ai. Da gaske malam, da za a ce wani kan aljanna ne kuma tabbas ne, ai malam sai shi sati ɗaya bai zo masallaci ba. In ya zo masallaci, ce wani ba na ganin ka masallaci, kai baka ji abin da aka faɗa ba, baka ji cewa an sanar ba. Amma lokacin da aka ce su 'yan aljanna ne, lokacin suka ƙara aiki. Duk da an ce matsayin na Abubakar ɗan aljanna ne, domin an ce shi ne sahabin da an bashi aljanna ya fi so 10 sai na Abubakar. Amma kaga kawai zai zauna ya tazanta kuka, ya ce yana jin tsoron kabari. Shi har yanzu ya ce ba wai bai yadda ba, ya gamsu 100% da abin da Allah da manzansa suka gaya masa. Amma ya ce ko kafarsa ta dama ta shiga aljanna, sai ya ji ta hagu ta riga ta shiga, ya san ya riga ya ba ya tsallake. Allah ya ƙara musu yarda. Waɗannan sahabban Allah ka haɗa mu da su, ka tashe mu cikin zumrarsu a ranar tashin alkiyama. Saboda duk wanda ya ganshe tare da su, to su ne fa ƙolu ba. Kakai tsammanin akwai wani matsayi da ya wuce nasu. Sahabbai su suke da aljannar firdausi. Kun fahimta? Eh, su ne in akwai abin da ya bi VIP su ne. Dan firdausi an ce su ne makota Allah, al'arshin Allah suke sama. Ƙanshin turaren kawai ya fi na wata aljanna, ya fi wata aljanna daɗi gaba ɗayanta na firdausi. Kun fahimta? Allah kaddara muna. In dai dan wayannan 'yan shekarun ne, shekara 70, 80, In mutum ya shekara 100, zaka ga muryarsa ma ta canza. Jiya nake waya da wani ADC na Sardauna. Kusan duk waɗanda suka yi aiki da Sardauna, gaskiya ba na tsammani akwai wani raye, ma shi yana nan raye, ba Sokoci ne, yana nan Sokoto. Amma kana ji mala, shekara 100 da wani abu, amma muryar gaba ɗaya ma ta canza, muryar ta canza. In gani muryar ta canza. Ɗan adam kenan, shekara 100 ne fa. Ma sai ka tsaya da kyau ka saurara ka ji. Amma Allah ta'ala ya albarka a rayuwarsa, yana cikin hayyacinsa da hankalinsa da komai ɗinsa. ‘Ya'ya da jikoki sun mutu sun bar shi. Shekara 100 ne. Amma malam, wannan shekara 100 idan ya tafi, yana tafiya kwana ɗaya ya manta ko da ya yi su a duniya. Allah shi sa Allah subhanahu wata'ala ya karɓi 'yan ayyukanmu da muke da ba su kai sun taka karya balantana su karya ba. Allah ya sa karɓaɓɓi ne bisa rahamarsa, ya karɓa muna su, ya sa musu albarka. Kurakuranmu kuma Allah shi yafi. Don haka Miqdad yana garin Madina, wata ranar yana zaune tare da wa Abdurrahman bin Auf. Rahman bin Auf a shagin mai kuɗi ne. Sai da Aisha ta ce akwai wani abu da Abdurrahman dan Auf ya sai da ya bata mamaki. Ka kalli fa irin imani, irin yanda suka ga yanda aka yi. Babanta shi ya bada dukiyarsa ma gaba ɗaya ga manzo Allah, ga Allah. Amma da ce akwai lokacin da ana cikin wahala da gunci a Madina, Abdurrahman dan Auf raƙumansa in sun da suka shigo garin Madina, saboda takunsu da suke tafiya, sai da garin Madina ya dinga karɓawa. Wani mutane cikin gida suna fitowa sun ɗauka ko yaƙi ne aka kawo, sai aka ce ai kayan kasuwan waye ne? Abdurrahman ɗan Auf ne suke shigowa Madina. Ƙasa tana karɓawa, duk kayan raƙuma ne ɗauke da kayayyaki. An gane, international ne nan kasuwan nan yake kawowa daga gurare daban-daban, Yemen, ina ne, an kawo kayan abinci, kayan masarufi kala-kala. Sai da aka kawo gaba ɗaya, sadaukar da shi, ya ce a duka gaba ɗaya ya ba talaka musulmai, kowa ya je karɓa. Duka dukiyar gaba ɗaya sadaukar da ita. Haka yake yi, in ya sadaukar da duka sai ta ƙara dawowa. Har kuka yake yi yana cewa kar fa ya zo shi ka san shi ne na lahira Allah ke bashi a nan. A nurun ala nurun ne, haske ne akan haske. Duk mutumin da Allah ya bashi dukiya, Allah ya bashi makullin aljanna. Ko yayi haka, ka san in kai haka kawa, in kai haka ka buɗe, in kai haka fa ka kulle. To duk wanda yake da dukiya a hannunsa, ko yayi haka ya buɗe ya shiga aljanna, ko yayi haka ya kulle kansa a ina? A gidan wuta. Saboda babu ɗan adam ɗin da zai tsaya a kiyama sai Allah ya tambaye shi dukiyarsa, min aina tasaba wa fima anfaqa, a ina ya samo kuma a ina ya kashe. Kun ga kaga aiki ne mai girma. Don haka manzo Allah ya faɗa, yake cewa in an tsaya a kiyama, 'yan aljanna kawai an gama hukunci sun wuce aljanna, 'yan wuta kuma kad umira bihim ila nar, an riga an ba da umarni a buɗe su kawai su shiga. Amma wa ashabul jaddi mahbusun, masu dukiya an tsare su ana lissafi. A lokacin da 'yan talaka sun wuce, ɗan kayan da ya zo da su ba yawa. Kun gane, a nan duniya kowa yana son yana da kaya mai nauyi, ko ba haka wani ba? Amma a lahira ba wanda yake so ya zo da kaya masu wa, saboda lissafin fa da yawa fa. Za a yi lissafi kwandala bayan kwandala ne fa. Wallahi iya abin da ka gani ka zo da shi sai an yi lissafin shi, kuma sai an auna shi. Ka san ko Allah yake da abin awo. A duniya ba na tsammanin akwai wani abu mai auna ƙanshi. A ce ka ji ƙanshin da bai kamata ƙanshi ba, kotu ta hukunta ka, akwai a duniya? Eh, akwai ci gaban zamani yanzu an kai ga lokacin mizanin Allah ne, skelin Allah, har ƙanshi za yana aunawa. Sai kuna ganewa? Saboda abun mai girma ne.
Suna zaune da Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu ma, Allah ya kara musu yarda su biyu gaba ɗaya da sauran sahabba. Qala lahu Abdurrahman, sai Abdurrahman ya kalli Mikdad ibn Amr, ya ce: "Malaka la ta tazawwaj ya Mikdad?" Ya Mikdad, gwarantaka fa ta yi yawa fa. Wanda ya faru ne ka ƙi yin aure? Ya kamata ka yi aure fa. Mafhum? Eh, ce ya kamata ka yi aure. Ya ce ma Mikdad, ko ba dala ne? Ka san ko idan hamshakin mai dukiya, mawadaci yana ce maka ai ya kamata ka yi aure, kaga kenan yana son wa zai ba da me siji, zai ba da wa, zai ba da gudunmawa. In dai ka gama mawadaci na ce kai aure, zai ba da gudunmawa shi ko ba zai bayar ba? A to kana ta ce min yin aure kuma kana da dukiya suna numfashi a banki, na tattago aure kuma kayi shiru, ina amfani? Kaga ba amfani yayi ko? Saboda haka ya ce masa, ah, ya kamata a ce ba kai aure fa. Fa qala al-Miqdad, sai Miqdad ya ce ma Abdurrahman bin Auf, ce ka san ni ba bako ne fa, ba wai bana son yin aure ba ne, amma matsalan gukurin shawa, ka san Balarabe ba Quraish. Yace tun da ka ce min ya kamata in yi aure, zawwijini ibnatika. A san su sahabbai kai tsaye ne fa, sha yanzu magani yanzu. Ya ce to ko za ka aura mai yakka? Zinnan kana cewa ka bani na karɓa, kuma aure ya gama kulluwa, shikenan. Kun gane? Faƙala Abdurrahman, sai Abdurrahman ya ce: "Ibnati, ‘yata?" Da mamaki ba, cikin mamaki ya faɗa, ya ce: "'Yata? La uzawwijuka ibnati." Ka san su ba ɓoye ɓoye. Ya ce gaskiya ba zan aura maka ‘yata ba gaskiya. Wa asma'ahu kalimatu lam turdi. An ce ya gaya masa wata kalma da bai ji daɗin ta ba. Kuna ganewa? Faqama al-Miqdad wa huwa yaqul. Ai yana faɗa masa haka kawai sai Miqdad ya tashi, ya yi fushi, ya tashi yana cewa: "Amma zalat fina baqiyatun min jahiliya?" Yace yanzu har yanzu duk imani da tarbiyyar da muka samu gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har yanzu akwai barbashin jahiliya, kun gani, na kabilanci a tare da mu. Ya kamata a ce yanda muka sha imani, yanda muka zama yanzu, ya kamata a ce babu barbashin wannan a tare da mu. Saboda yana gani shi ya ƙi basa ne saboda yana ga shi bako ne. Kun fahimta kuwa? Ya ce har yanzu ashe akwai barbashi na jahiliya a tare da mu. Ya tashi cikin fushi. Ara sawwal islamu baina abna'ihi? Ya ce ashe musulunci ba ya daidaita tsakanin 'ya'yansa ba? A cikin musulmai yanzu, mu a cikin masallacin nan ai ƙabilu ne daban-daban. A cikinmu yanzu akwai wanda zai miƙe ce ya fi kowa? Akwai? Eh, dukkan muwa daidai muke. Me yasa? Saboda musulunci. Sai ce to ashe musulunci ba ya daidaita mutane ba? Wa ja'ala akramahum inda Allahi atqakum. Kawai mizanin musulunci, ma'aunin musulunci, wanda ya fi daraja a gurin Allah wanda ya fi jin tsoron wa? Wanda ya fi jin tsoron Allah. Yana gaya ma Abdurrahman dan Auf haka, ce ban yi tsammanin cewa ba za a iya samun irin haka daga gare ku. Kun fahimta? Nan take da ya tashi sun mamada, sai ya tashi ya bar Abdurrahman dan Auf, bai garzaye ko ina ba, ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya kai kara wurin manzo Allah, zira da abinci Allah su tabbata a gare shi. Wa zakara lahu ma kana min Abdurrahman bin Auf. Ya gaya manzo Allah sallama tiryan tiryan abin da ya faru. Yace muna zaune tare da abokina Abdurrahman bin Auf, muna fira, sai yake ce mini amma wani ya kamata kai aure ya Rasulullah. Sai na ce masa to ka aura mu yakka mana. Sai ce ba zai aura ba. Ya kaya min kuma kalmar da ban ji daɗin ta ba. Ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala lahu an-nabiyyu alaihi salatu wassalam, annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana so ya share masa hawayensa. Kuna gane ba? Sai manzo sallama ya ce masa: Afala yurdika an tusahira Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ya Miqdad? Ba za ka gamsu ba idan Abdurrahman dan Auf ya ƙi yadda ya zama sirkinka? Kana son manzon Allah ya zama sirkinka? Allahu akbar. Yana so ko baya so? Ai wannan ansa kawai guda ɗaya ce. Eh, ka duba ka gani, don ya shafe masa hawayensa. Ya ce, kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama sirkinka? Falam yusaddiq al-Miqdad uzunaihi. An ce kalmar da manzon sallama ya faɗa sai ta shiga cikin kunnuwansa. Ka san idan mutum yana cikin, ko kuma an sa eko kana magana, in kai magana ɗaya sai ta linkuso nawa, tana yayyankewa, tana ansawa. Sai ce kawai sai ji kalmar da manzo sallama ya faɗa tana ta irin ansawa a cikin kunnensa. Kai, sai da ya dawo yake jin cewa anya kuwa kalmar nan, abinda kunnensa suka ji gaskiya ne kuwa? Zai zama wa sirkin manzo sallallahu, ko bai ji da kyau ba abinda manzo Allah ya faɗa ne sallallahu alaihi wasallam. Wakala, sai ya ce, sai ta maza sai ya ce, bala ya Rasulallah, ina so ya manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, walakin malli bi zalika sharaf. Sai ya ce, ya Rasulallah, ina so, amma ya Rasulallah, wa zai kai ni ga wannan daraja? Wa zai kai ni ya ɗaga ni na kai ga irin wannan kima da daraja na zamawa sirikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Faqala ana laka bihi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce masa, wa zai kai? Ni zan kai ka wannan matsayin ya kai Miqdad. Na an gama, ni zan tsaya maka, zaka zama sirikin wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko manzo Allah ke gaya masa haka, kai ko an gama ai. Wa zawwajahu ibnatahu, wa zawwajahu ibnata ammihi Duba'ata binta Zubair bin Abdul Muttalib. A lokacin manzo sallallahu bai da wata ƴa mace da ta rage, amma yana da 'ya'yan baffanninsa da 'ya'yan ƙannansa waɗanda ake 'ya'yan wanda suke wazara iya maza, 'ya'ya maza 'ya'yansa ne. Saboda haka yana da iko ya bada. Saboda haka 'yarsa ce. Kun gani irin tarbiyyar da ake nuna mana ko? 'Ya'yan ƙannanka ko 'ya'yan yayyanka. Mu a ƙasar Hausa abin da muka taso aka saba shine in ma an zo neman 'yarka aure, sai ka ce a je gidan wa? Shi zai yi magana, shi zai yanke sadaki, kuma shi ne wa? Shi ne waliyinta, shi ne mai faɗa a ji kawai, yana da iko ya ba da ita. In dai ba dan yanzu da abubuwa suka canza ba, sai yayanka ko ƙaninka ya aurar da yarka ba tare da ma ya shawara da kai, kuma in an ka ce yayi, babu abin da zaka ci. Amma yanzu ba ya kake gani? Ɗan ɓarɓashin abin kaɗan ya rage, shawara ma sai daga baya a yi da kai. Sai yin abubuwa an gama komai, sai ya kira ka ma a waya ce, ka ji wancan ta samu aure ko? Kuna ganewa? Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya aura masa ƴar amminsa, ƴar ammin manzo Allah, baffansa. Yana da baffa cikin kasan Abdul Muttalib, yana da ƴaƴa da yawa. Shi yasa aka ce lokacin da a family ne mai girma, Abdul Muttalib family ne mai girma, yana da 'ya'ya masu yawa. Akwai ɗansa ana ce masa Az-Zubair, Zubairu bin Abdul Muttalib. Wana ganewa? Muhammad bin Abdullahi bin wa? Bin Abdul Muttalib. Mun gane? Eh, kakan manzo Allah ne yayi. Kuna ganewa? Shi ma Zubairu bin Abdul Muttalib, Abdullahi bin Abdul Muttalib, haka haka. Mun gane? Saboda haka yana da ɗa Az-Zubairu bin Abdul Muttalib, ba Az-Zubairu bin Al-Awwam ba. Mun gane? Maman Zubairu Safiya, ai ita ma gwaggo ce, Safiyatu bin Abdul Muttalib ita ma. Kun gane? Ita gwaggon manzon Allah ce. Ashe akwai inda abun ya samu asali kenan. Az-Zubairu da aka sa masa suna Az-Zubairu, cikin baffanninsa akwai mai sunawa Az-Zubairu. Kun gane? Sai ya ce, to baffa na yana da ya.
Ka duba familin da ya fi ko ka san kabila manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko a cikin Larabawa ita ce ashrafi kabila. Ko ka san Laraba daban-daban ne, akwai Quraishawa, akwai kaza, akwai kaza, akwai Ausu, akwai Khazraj, akwai waye. Larabawa kabilu ne, kamar yadda ka san mu ma Hausawa fa akwai Sokotawa, akwai Kebbawa, akwai wa zage-zage, haka ne, akwai Katsinawa, akwai Kanawa, akwai Jigawa. Jigawa dukkan su Hausawa ne malam, duk Hausawa ne. Kun fahimta? To haka Larabawa suke, dukkan su Larabawa ne. Amma in ka lura a wurin lahaja, Hausar ake yi, amma idan baka tsine yana Hausa da yayi, wallahi za a gane cewa me baka tsine ne. Ba Kano in yayi Hausa, duka Hausa ne za a gane, ko ba haka ba ne ba? Balantana shakundum ba Sakkwace, ko ba haka ba? In yayi Hausa daman, kun fahimta? Don haka wannan al'amari da ya ji fagada, ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an yayi magana malam yankan wuka ne kawai. Fagada sihiran li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai gashi ya waye gari manzo Allah ya kira kawai a ce an ɗaura mai aure da ‘yar amminsa Duba'a bintu Zubair bin Abdul Muttalib. Sai waye gari ya zama sarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya shafe masa wa hawayensa. Wa hasbuhu bizalika mujadatan wa fakhran. Kai, wannan ya ishe sa abin alfahari da daraja, zama sarkin wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Summa kanat badrun haisu kharaja Rasulullahi salawatullahi wa salamuhu alaihi bi 300 wa bid'ata ashara rajulan min ashabihi. Ana cikin wannan hali bala sai yaƙin Badar ya faru. Ka san yaƙin Badar shine babban yaki da aka yi a musulunci, kuma na farko, kuma shine yaƙin da tun da tutar musulunci ta ɗaga a duniya ba ta ƙara sauka ba. Da musulunci ya fara samun izza a Badar, bai ƙara yi ƙasa ba. Kun ga asali kuma yaƙin Badar ba shirya shi aka yi ba. Ira Quraishin akwai fatake, ma'ana 'yan kasuwa na Makka da suka tura 'yan kasuwa sun tafi sun siyo kayayyaki daga Yemen, daga ina ne. 'Yan kasuwan za su je su kai Makka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana Madina sai ya ji labari. Dan haka daman kuma kaga an koro su daga Makka, an ƙwace gidajensu, an ƙwace dukiyoyinsu, an musu kaca kaca komai nasu. Sai manzo sallama ya ce to aje a tare 'yan kasuwan nan, a ƙwace wannan, a fara rage asaran dawa da aka yi a ina? A Makka. Lokacin da manzo ya tura dan a tare su, sai labari ya je musu, sai aka suka isar da saƙo Makka. Sai su Abu Sufyan suka ji labarin cewa manzo sallama ya tura mazaje za a tare musu wa za a kashe musu mutane. Shi manzo sallama ya tura ne dan ya raka. Sai suka fito da shiri mai girma su Qurayshawa ne yaƙi, mutum 1000 da wani abu da kayan yaƙinsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya zama a lokacin ya fita shi kuma da mutum 313 zuwa abin da ya sama, 313 ko 14 ko sha har zuwa, an gane, da shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita Badar. Su kuma sun fito da 1000 da ‘yan kai. Kuna ganewa? Wahum la yanuna an yahudu harban shamila. Manzo sallama ba ya fita ne da niyyar yaƙi ba fa gaba ɗaya. A'a, me aka fita yi? A tare waɗannan 'yan kasuwan dan a ƙwace abin da ke hannunsu. Falamma wajada Rasul sallallahu alaihi wasallam nafsahu mudtarran li khawdiha. Dan haka kuma sai ya zama cilas yanzu, tun daga Quraisha sun fito da yaƙi, ya zama dole za a yi yaƙi. An gane? Shi yasa Allah ta'ala ya ce baka shirya ba, ba a shirya ba, sai Allah ta'ala ya haɗa liyaqdiyallahu amran kana maf'ula liyahlika man halaka an bayyana wa yahya man hayya an bayyana. An gane? Iz antum bil udwati dunya hum bil udwati al quswa war rakabu asfala minkum. An gane? Allah ta'ala cewa yi da a ce Kun zo kun yi alƙawalin ku haɗu ne a gwabza, lakhtalaftum fil mi'adi, da za a saba wurin alƙawari. Amma Allah shi ya haɗa abun dan akwai abun da ake so a fitar. Kun fahimta? Kana la budda lahu min an yanala mawafaqata rijalihi fa'arada alaihim al'amr. To tunda wannan babban al'amari ya fito, ba a taɓa yaƙi ba, kuma yanzu a fara, yana da buƙatar manzon sallama ya yi tallan abin a cikin sahabbai, shin za a iya fita ko ba za a iya? Faƙala Abu Bakrin wa ahsana. An ce wanda ya fara neman shawara sai na Abubakar ne. Sai Abubakar ya ba da ƙarfin gwiwa, an ce ya faɗi magana mai kyau: ya Rasulallah, ka tafi, muna tare da kai. Wakala Umar, ya ce Umar, me zaka ci? Shi ma Umar ya ƙarfafa gwiwa akan cewa a tafi, wa hasana, ya faɗi maganganu masu kyau. Amma yanzu waɗannan duk abubuwan da su Abubakar da Umar suka faɗa, abun bai gama isa ba gamsuwar da sauran sahabbai gaba ɗaya. Lakinnal mawqifa zalla yahtaju ila kalimatin hasimatin hazimatin tunhi at-taradduda wa tashaddu al-azaim. Halin da ake ciki yana da buƙatan a faɗo wasu kalaman da za su zaburar da mutane akan tafiya tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gurin yaƙin. Ana buƙatan a ga wani ya zaburar da mutane. Fakana sharafu hazihi kalima lil Miqdad bin Amr. Wanda ya ci wannan darajar, ya faɗi kalaman da ya sa mutane suka miƙe, an ce shine gwarzon kissan mu, al Miqdad bin al Aswad, al Miqdad bin al Amr. An ce kawai sai Miqdad ya miƙe, sirikin manzon Allah ke sallallahu alaihi wasallam. Hais tawajjaha ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam bi qamatihi al-fari'a wa sautihi al-jahwari. Kar ku manta fa, asalin babansa yanda yake gwarzo ne isasshe, shi ma haka yake, ga zuciya, ga gawa, ga ƙarfi. An ce ya ji ya tsaya da isar nan tasa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da sautinsa wanda daga nan in yayi murya kana ji daga shagon Isiyaku. An gane? Wa qala, sai ya ce, ya Rasulallah, imdi lima araka Allah fa nahnu ma'aka. Ya Rasulallah, duk abin da Allah ya nuna maka cewa ka tafi, ka je, kafar ka kafar mu, muna bayan ka, ba za mu ja baya ba. Wallahi, sai ya rantsi da Allah. Jama'a, kowa na ji fa. Ya ce na rantsi da Allah, na la naqulu laka kama qalat banu Isra'ila li Musa. Ya Rasulullah, mu ba za mu faɗi abin da Yahudawa suka faɗa ma Annabi Musa ba lokacin da Allah ta'ala ya ce wa Annabi Musa ya fita yayi yaƙi. Yahudawa tsame kafa da hannu suka ce, ya Musa, izhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idu. Kai ka janyo yaƙi, ka je da kai da Allah ka ku yaƙi, mu dai muna nan, je kun gama ku same mu. Haka Yahudawa suka gaya mawa Annabi Musa alaihi salam. Sai Miqdadu ya faɗi kalmar da ta faranta manzon sallama rai. Ya ce, ya Rasulullah, mu ba za mu faɗi abin da Yahudu suka gaya ma Annabi Musa ba. Abin da suka gaya ma Annabi, suka ce, izhab anta wa rabbuka faqatila, ka tafi kai da Allah ka ku yaki Musa, in an gama muka ga da gaske ne za mu biyo baya. Inna hahuna qa'iduna, nan inda ka gan mu ko ina ba za mu ba. Duk da karan duk nan kazan da ya ja ruwa ne, irin wannan kalmar suka faɗa, shi ruwa zai ci. Ya ce mu ba za mu gaya maka haka ba ya Rasulallah, walakin na ƙulu laka, mu ga abin da za mu gaya ma ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idhhab anta wa rabbuka faqatila. Ya Rasulallah, ku shiga gaba da kai da Ubangijinka Allah ta'ala, inna ma'akuma muqatiluna, muna tare da ku ya Rasulullah, muna tare da kai kafaɗa da kafaɗa, duk kwarin da ka shiga ko tudun da ka hau muna tare da kai, in ma za a mutu mutu tare da kai ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallazi ba saka bil haqq, Miqdad ya ce na rantse da wanda ya turo ka da gaskiya, law sirta bina ila barkil imadi lajadalna ma'aka min dunahu hatta tablugahu. Yace da za ka ja mu Barkil Imadu, wani gari ne can cikin ƙasan Yemen mafi nisa.
Ya ce da za ka ja mu ka ce ku zo mu je har can mu keta duk wannan sahara da maƙiyanmu, ya ce wallahi tallahi duk inda ka ji ya Rasulullah za mu bi ka. Ai da zo na gaya muku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya ce a zo a je kawai, ko ka shirya ko baka shirya ba, tafi kawai, shi ake bi idowa ba a asara. Sallallahu alaihi wa sallam. Fidaka abi wa ummi ya Rasulullah. Dan haka ai yana gama gayin wannan magana, malam, da mazaje suka ji jikinsu ya fara tsema. Kun san abin da ya faru? Manzo Allah ya gane cewa kowa ya karɓa yanzu, saƙon ya isa. Fa ashraka wajhu nabiyyi sallallahu alaihi wasallam al-karim. An ce in abu ya faranta mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rai, sahabbai sun san shi da wannan ɗabi'a, fuskansa za ta dinga kyalkyali kamar wata ɗan dare 15. Sai aka ga fuskansa tana kyalkyali, ya ji daɗi, ya yi farin ciki akan kalaman dawa da Mikdad ya faɗa. Bil farhat, fuska na cike da farin ciki. Wa qala lahu khairan. An ce ya tsaya manzon salma da bakinsa mai daraja ya yabi Mikdad, ya yabe shi, ya wasa shi, ya wasa shi a gaban sahabbai. Wa da'alahu bi khairin, ya daga hannu ya masa addu'o'i na alkhairi akan irin yadda ya nuna zaburar da mutane akan bin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa kana al-Miqdad bin Amru yawma idhin al-mujahid al-wahid allazi khada Badran ala farsin. Abun mamaki, a ranar da aka yi yaƙin Badar, shi kadai ne mujahidin da ya yaƙi ya fita kan doki. Duka cikin mutane 310 ɗin nan ba wanda yake kan doki, shi kadai ne ya yi yaƙi akan doki, shi kadai ya fita akan wa? Akan doki. Sauran mutane in kana albaquna imma mushatan, wasu a ƙasa suke, wa imma ala jibali, wasu kan raƙuma. Amma a Badar da aka fita mutum 310, shi kadai ne yake kan wa? Kan doki. Shi wa? Idat. Kuma kafirai sun linka su wajen 3,000 ne ko? Sun linka su linkin ba linkin. Amma da Allah ta'ala ya tashi a Badar, abin mamaki ya faru. Su Abu Jahal sun fita, su Abu Sufyan, su Utuba, su Walidu bin Mughira, duk wani da ka sani kusa kafiri a Makka ya fita Badar, saboda suna ganin cewa an gama. Da Allah ta'ala ya isar da su suka je, shedan ya zuga su. An ce shedan ya zuga su su fita su gama da Muhammad sallallahu alaihi da sahabbansa. Lokacin da aka fara fita, da suka je suka isa filin Badar, shedan da kansa na kasa ala akbaihi, malam, sai ya juya da baya a guje. Suna ganin sa yana cewa dattijo ya so musu da siffa na mutum dattijo. Suna ce masa lafiya? Ya ce inni ara ma la tarawna. Ce kai, shedan ya ce musu ina ganin abin da ba kwa gani. Saboda an ce mala'ika Jibrilu, mala'iku 1000 sun sauka da rawunna da takubba a filin Badar. To kaga ko shedan bai iya karo da su Jibrilu, ko ba haka ba ne ba? Aka ce ya juya baya ya ce inni ara ma la tarawna, ina ganin abin da ba kwa gani, inni akhafu Allah. Ya ce wallahi ina jin tsoron Allah, wannan guri ba zan iya ba. Sai ya ja baya mala. Sai su Abu Jahal suka isa. Abu Jahal suna isa, a nan aka kashe su mana, kace kace da su. Su Utuba tun nan aka kashe su, manyan kafirai. Aka kamo wajen mutane 70, aka yi musu kaca kaca, suka koma Makka ba nauyi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu ɗaukaka da daraja. Daga nan fa musulunci fa sai zama ba a nuna masa yatsa. An taro gagawakin su Abu Jahal, manzo sallama ana kwashe su aka sa su a cikin wata rijiya, ana zuba su. Ya ji ya tsaya yana cikin sulkensa na yaƙi, su Umar a damansa, su Abubakar suna tsaye. Yaƙi ya ƙare, an kama wanda za a kama. Cikin wanda aka kamo har da sirkin manzo Allah, mijin Zainab, bai musulunta ba. Kuna ganewa? An kawo mutane da dama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya yana ce musu Abu Jahal, kun tarar da alƙawalin da Allah ya yi muku gaskiya ne na wuta? Sai Umar ya ce ya Rasulullah, Ai ba sa jin ka. Sai ce, kai da kake kusa da ni baka fi su jin abin da nake faɗa musu ba. An ga da haka shine wanda tarihin musulunci ya aje. Fasajjala lahu tarihul jihad fil islam annahu awwalu man ada ala farsin fi sabilillah. Shine farkon wanda ya fara sukuwa akan doki saboda yaƙi saboda Allah. Shi ne ya fara yin yaƙi akan doki a tarihin musulunci, radiyallahu anhu wa arda. Yan uwa, ga lokaci ya tafi amma tarihin bai kare ba. Ina ganin sai mu dasa aya a nan. Abin da muka karanta na daidai daga Allah ne, na kuskure kuma da gare ni saboda ƙarancin ilimi da tuba-tubai na harshe. Allah da manzo sun baranta. Allah gafarta mana kurakuranmu. Mu yi salati ga annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين والكفر والكافرين، ودمر أعداءك أعداؤنا أعداء هذا الدين يا رب العالمين. اللهم انصرنا وانصر من نصرنا ونصر الإسلام والمسلمين، وخذل من خذلنا وخذل الإسلام والمسلمين. ربنا كل من أراد بنا شرا وكيدا وسوءا، اللهم اجعل كيده في نهره وأشغله بنفسه يا رب العالمين. بارك لنا في وطننا وبلدنا هذا نيجيريا وفي سائر بلاد المسلمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أغثنا يا رب العالمين، أغثنا يا رب العالمين. كلنا جارا عز جارك وجل ثناؤك، اجعل لنا من كل ضيق مخرجا، ومن كل هم فرجا، ومن كل بلاء عافية. وإذا أردت بعبادك فتنا توفنا إليك غير مفتونين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا، رب ارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. ربنا إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.